Rahmatullah, ina ma kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Dan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa bidiyo, YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon bidiyo, kaga sai ka kalla. Sannan ku yi mana liking saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani, yadda za ku yi amfani da social media da kuma yadda za ku yi amfani da abubuwa daban-daban insha Allahu. Sannan ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma su amfana. Muna godiya. A baya mun yi videos wai yadda mutum zai buɗe Gmail account, yadda mutum zai kare WhatsApp ɗin shi da Facebook ɗin shi daga hannun hackers, to da kuma abubuwa masu muhimmanci a YouTube. Duk mun yi video a kai saboda yadda ake haɗa stickers, WhatsApp stickers, duk mun yi video saboda kowa ya amfana. Idan ka san baka kalla wannan bidiyon ba kuma kana buƙata, za ka iya bibiyan wannan channel ɗin sannan saboda kai maka amfana. Videos ɗin nan suna nan, zan sa link ɗin wasu daga ciki a cikin description insha Allah. A yau insha Allah na zo muku da video ne yadda mutum zai tura wa abokanai ko 'yan uwa wasiƙa, ko in ce message, zai tura musu message lokaci ɗaya, kamar misali mutane sama da 200 a lokaci ɗaya. Eh, sau da yawa za ka ga WhatsApp ba su ba da dama, misali ƙila ba su ba da dama, ko in ce mutane dai ba su sani ba, sai ka ga ana tuttura wa mutane, maximum mutane biyar ne. Maximum in ya yi wuta shine za ka tura wa mutane biyar a WhatsApp ɗinka kenan. In za ka tura message, dole sai ka tura, ka yi marking guda biyar, ka ƙara marking guda biyar, haka haka za ka yi. To amma a wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi ku tura wa mutane da yawa birjik, sama da 200, kai sama da 500 a lokaci ɗaya in kana buƙata. Yanzu za mu shiga WhatsApp ɗinmu. Ga WhatsApp ɗina, zan shiga cikin shi. Bayan na shiga cikin WhatsApp ɗina, ga yadda WhatsApp ɗina kenan. Za ku ga yadda aka sa alaman ɗigo guda uku, kun gan shi nan wajen kenan, sai ka shige shi. To abu na biyu za ka danna, yau ba abu na ƙarshe za mu je ba, za mu sa new broadcast, sai ka danna shi. Bayan ka shige shi, to yanzu sai ka selecting message, su waye kake son ka tura wa message ɗinka. Sai ka yi misali, muna son za mu yi selecting wannan da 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 wannan. To yanzu mun yi selecting mutane 10 misali a taƙaice. Kun ga yanzu sai mu yi marking. Muna yin marking, kun ga yanzu duk abin da za mu tura yanzu kawai za mu ɗauko shi ne sai mu tura musu a gallery. Duk abin da muke buƙata za mu tura musu kai tsaye. Idan audio ne za mu shiga nan mu tura musu, ko gallery ko wani abu dai makamancin haka, za mu shiga nan take sai mu tura musu. Idan bayan ka gama tura musu, misali kana son ka yi deleting abun ko ka cire wasu, ko kila ka yi mistake kana son ka cire wasu, kamar yadda dai Facebook yake, kamar yadda group suke, za ka sa remove, sai ka cire shi, sai ka sa OK. Idan kuma kana son ma ka yi deleting ɗin abun gaba ɗaya ne bayan ka gama amfani da shi, sai ka zo nan ƙasa, sai ka sa delete broadcast, sai ka danna shi, sai ka sa delete. Yanzu shi kenan ya gama amfani, ka gama amfani. Amma kaga yanzu an samu sauƙi sosai. A maimakon mutum ya zo in zaka tura wa abokanai sai ka zo ka yi marking mutane guda biyar, kuma bayan da zaka yi marking sama da mutane biyar. Yawwa, to alhamdulillah, wannan shine amfanin broadcast ɗin nan da aka sani. Muna godiya sosai. Kar ku manta ku yi subscribing ga channel ɗin nan, sannan ku ba mu alamar like, sannan ku tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana. Ga mai tambaya ko wani abun faɗa zai iya yi a comment, insha Allah muna gani za mu ba shi amsa. Idan wani abu ya shige ma gaba ko kuma baka gane wani abu ba, za ka iya mana magana ta WhatsApp ko kuma ta nan ta comment. In Allah da idan muka gani za mu baka amsa. Za mu baka amsa nan take ba tare da wani matsala ba insha Allah. Muna godiya sosai sosai. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.